To jama'a masu sauraron gidajen rediyon Alfijir da Legend FM Daura, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Gamzaki, shirin da yake tattauna batutuwan yau da kullum tare da 'yan jarida da masu shari'a kan al'amuran yau da kullum. Sunana Abdulrahman Kabir Jani da zan kasance da ku a cikin shirin, ku dakace mu. To daga cikin batutuwan da za mu tattauna a yau, rikicin cikin gida a jam'iyyar ADC ya barke bayan da ta sanar da Sanata Ahmad Babba Kaita da Salisu Uli a matsayin ɗan takarkarin gwamna, a matakin da za a ce bai yi wa da yawa daga cikin waɗanda suka nemi takarar gwamnan jihar Katsina a ƙarshen jam'iyyar ta ADC daɗi ba. Inda aka jiyo Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, ɗaya daga cikin 'yan takarar, yana batun ya yi watsi da sakamakon zaɓen da ya tsaida Sanata Ahmad Babba Kaita. A ɗayan ɓangaren kuma aka jiyo Alhaji Lawal Musa Daura, shi ma da ya nuna cewa bai gamsu da wannan mataki ba wanda aka ayyana shi a matsayin ɗan takarar sanatan Daura shiyar Daura, inda ya ce har yanzu yana na a matsayin ɗan takarar kujerar gwamnan jihar Katsina a ƙarshen jam'iyyar ta ADC. To koya wannan dambarwa za ta kasance, kuma wace makoma jam'iyyar ADC za ta kasance idan ta ci gaba da kasancewa tare da wannan rikici? Za mu ji ƙarin bayani daga bakin masana. Sarkin Argungu ya yi kira da al'umma su tashi tsaye su ɗauki makamai domin kare kansu daga hare-haren ta'addanci da ya ci ya cinyewa. Ana dai ci gaba da fuskantar harare a ɓangarori daban-daban na ta'addanci a jihar ta Kebbi, wanda hakan ya tilasta sarkin na Argungu jan hankalin al'umma da su tashi tsaye su haɗa kansu domin kare kansu. Yaushe ne gwamnatin tarayya za ta tashi tsaye domin magance ƙalubalen tsaro ba tare da 'yan ƙasa sun ɗauki matakai domin kare kansu ba? Za mu ji tsokaci daga bakin manazarta. Haka daga cikin batutuwan da za mu tattauna idan lokaci ya ba mu dama, a kotu ta yanke hukuncin cewa motocin alfarma da 'yan majalisun tarayya suka saya wa kansu da ya kai naira biliyan 110, hakan ya saba ma doka. Ƙungiyar Serap dai ce ta kai majalisar ƙara a gaban kotun, inda kotun ta yanke hukunci ta ce sayan wannan motoci na alfarma ya saba ma dokoki. Ko ya kamata a ce 'yan majalisu da su ne suke yin dokoki a ce suna yin wasu dokokin ko kuma wasu aikace-aikace da ya saba ma doka a Najeriya? Za mu ji ƙarin bayani daga bakin masu sharhi. Malaman da za mu tattauna tare da su akwai Dr. Sama'ila Balarabe, wanda babban malami ne a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina a sashen nazarin aikin jarida. Muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Ta jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam. Sai Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, wanda shi ma babban malami ne a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina. Muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Ya jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Akwai Dr. Kabir Umar Musa Ɗaki, wanda malami ne a jami'ar Umar Musa Yar'adua a sashen nazarin kimiyyar siyasa. Muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Jama'a, assalamu alaikum.
To alaikum salam. Dr. Sama'ila, bari mu fara da jin tsokacin ka dangane da wannan rikici da ya kunno kai a jam'iyyar ADC, a ɗaya daga cikin jam'iyyun adawa a Najeriya, bayan fitar da 'yan takarkarin gwamna har mutum biyu a jihar Katsina. Kusan fitar da wannan 'yan takarkarin gwamna za a ce ya bar baya da kura a ita wannan jam'iyya, domin an ga wasu daga cikin waɗanda suka nemi takarar kujerar gwamna har mutum biyu sun fito sun ce ba su gamsu da yadda aka yi wannan zaɓe ba, ko ma sun ce dodorudo aka yi musu, don haka suna buƙatar a koma baya a sake yin wannan zaɓen. Idan ba haka ba, jam'iyyar ba za ta iya cin zaɓe a zaɓen da za a yi na shekara ta 2027 ba. Ya kake kallon wannan sabon rikici da ya bullo a wannan jam'iyya?
To alhamdulillah, Malam Abdulrahman, wannan sabon rikici da ya kunno a jam'iyyar ADC, ina ga bai sha bamban daga irin rikice-rikicen da ake samu a sauran jam'iyyu na adawa da kuma ita jam'iyya mai mulki ta APC. A kullum muna faɗi cewa babban abu mai muhimmanci ne a ce jam'iyyu suna amfani da demokradiyyar cikin gida. Shine amfani da tsarin mulki na ƙasa da kuma tsarin mulki, tsarin tafiyar da zaɓe ko dokar zaɓe yadda ta ba dama a zo a fitar da gwani ko ɗan takara. A can baya mun ga abin jam'iyyar APC ta yi, muna tunanin cewa ita kanta jam'iyyar ADC za ta koyi darasi ta abin da ya dace, kasance wata jam'iyya ce mai adawa a ƙasa da kuma musamman jihar Katsina. Sai ga shi ya gwada cewa 'yan siyasar Najeriya Da kuma 'yan siyasa Katsina dukkan su uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ba wani bambanci. Saboda sun sa kafa sun shura tsari na tafiyar da zaɓen fidda gwani, wanda ko shakka babu wani zaɓe shi ne ke ba da dama a fito da ɗan takara wanda yake sahihi, ɗan takara wanda yake jama'a suka yarda da shi, kuma wanda ake ganin da shi za a zo a goga da wata jam'iyya mai ƙarfi ko a sa jam'iyya mai mulki. To ka kenan ga dukkan alamu ita jam'iyyar ADC ta ƙasa a gwiwa, ta kasa yin abin da ya kamata ta yi na zaunawa. In za ta yi amfani da tsarin sasanci wanda ake cewa consensus, to ya kamata a ce akwai darasi da gare ta. Ta fito da tsarin da kila a ce gara da aka yi, kuma tsarin ta yafi na jam'iyya mai mulki. To a dukkan alamu kaga ta yi ƙasa a gwiwa, ta kasa yi. Dalili ko shi daga farko sai da aka ta kai rana aka masa tsarin me za a yi. Daga baya aka zo aka ce an yi wannan direct primaries action, an fito wani takara, kuma daga baya aka ce an zauna Abuja, an je an zauna a yi sasanci, wanda su waɗanda muka kai magana, musamman shi Dr. Mustapha Inu da shi Alhaji Mulawa Musa Daura, suka korafi cewa ba a aikata abin da ya kamata a aikata ba na kula da abin da za a fito da ɗan takara. To kuma abin darasi da za a koya nan shine, Abdulrahman, cewa duk inda jam'iyya take wadda ake ganin za ta zo ta yi adawa, to ya kamata a ce ta ɗauke kanta, wata ba za a samu wata baraka daga cikinta. To kaga dukkan alamun bai dace ba a ce a cikin jam'iyya ta adawa a samu mutum mai takarar gwamnati mutum biyu kenan wurin, kuma kowa yana kirari cewa shi na kaza da kuma daga can gefe akwai wasu mutane biyu masu ƙarfi sun ce kuma su ma ba su yadda ba. To ga kenan yanzu dabara ta rage mai shiga rijiya kenan wurin. Su zo na su ga me ya kamata su yi, su fito da wani tsari sahihi cikin lokacin da ke akwai wanda hukumar zaɓe ta ba da na Amerika sunayen takakari. Amma idan ba su haka ba, to tsakanin da Allah sun ɗauki tikitin su, sun ɗauki duk abin da suke ganin za su da shi, su miƙa jam'iyyar APC a ƙasar, kuma jam'iyya ke ne mai ƙarfi, domin an zo an zaɓe ba an zaɓa inda za su je su yi wata taka wata rawa a zuwa gani. A baya ga wannan, Abdulrahman, bata ga ɗan Najeriya gaba ɗaya, kuɗin ɗan jihar Katsina, muna ganin cewa lokaci yayi da jam'iyyun nan gaba ɗaya ba mu ɗaya kowace hula ba. Za ta fito da tsari sahihi tun da wurin fida gwanin nan, tunda dai ga abin da hukumar zaɓe ta faɗa, kuma ita dokar zaɓe cewa ko dai amfani da shi direct primary kuma amfani da consensus. To yawanci su jam'iyyun suka mai da hankali cewa sun fi so a consensus saboda ya fi sauƙi gare su. Amma me consensus, me sasanci? Sasanci shine muna faɗi, muna ƙara mai ta, muna ji da ko ta cewa shine duk wanda ya zo za a yi sasanci da shi, shine duk wanda ke takara, ko irin takara ce, ko gwamna ko sanata ko ɗan majalisar tarayya ko kuma duk wanda ke takara, ya tabbata cewa an kira shi an zauna da shi. Kuma zama nan ba ɗaya kun jama'a ba, za a zauna tare da su gaba ɗayan su, a baje ta a faifai, a faɗi da ya sa ake gani ya kamata a sasancin nan. In ta ba da dama su tsakanin su wani su ce mu wani muke gani ce fince adalci shine su ku kansu yan takarar sun ce kai kan ka san cewa akwai wanda ya fi ka cancanta da ƙwarewa da kuma karɓa daga auren al'umma. To su ga tsakanin su fito da wani takara, suna ganin cewa wata gani shine karɓaɓɓe daga cikin su da ma'ayar da shi da ɗaya kenan wurin, ko kuma kila su shugabannin jam'iyya da masu ruwa tsakiya jam'iyya su ce to muna ganin kila wani da wani ya kamata tsakanin su a zo a ga waye ne kamata a tace. Da ƙarshe dai abin da ake buƙata cewa duk wanda aka sasanci da shi ya tabbata a tabbata ya fi daga cikin zarar da aka sasanci cikin murna da annashuwa jin da shi an yi adalci. Wannan kenan. Sai tsari da biyu da suke gudu shine tsari na wannan direct primaries na ƙato bayan ƙato. Duk da mun ga wasu jam'iyyun sun yi shi ma abin dariya ne, wanci yaro ya tsinci haƙori zai zagaye ana ƙirga ana ɗaya, biyu, uku, 50, 70, 100, haka aka ƙirga nan, abin dariya ne, shi kan shi bai dace ba. Abdulrahman, komawa da Najeriya demokradiyya shekara wajen 27 kenan wurin. Ya kamata a ce abin da ake yanzu Najeriya an wuce wannan. Ya kamata a ce haka zaɓen mu ta inganta. Ya kasance muna samun baƙi da ƙasashe suna zuwa Najeriya suna koyon ya ake yin zaɓe. Amma ba kullun ɗan jam'iyya bai yi kuka. Mai kada ƙuri'a talaka ya kuka. Wanda ke da tsaki a cikin siyasa, jam'iyya ko siyasa ya kuka, har yanzu an kasa abin da za a yi. Idan ka zo kai batun shi kai ce muke demokradiyya ake yi shekara 27 da alƙawarin da ake yi, Abdulrahman, gaba ɗayan su, ko jam'iyya mai mulki ko jam'iyya adawa, ba wanda taka rawa ba. Har yanzu demokradiyyar da ake Najeriya ya kasa fidda kitse daga duma, wata ya kasa fidda 'yan Najeriya daga cikin kangi suke fama da shi. Duk abin da muke faɗa wanda ba mu gajiya kullum muna faɗi cewa akwai basic abubuwa na rayuwa wanda ya kamata a ce akwai su. Abdulrahman, ilimin ne ya kasa, an gagara a same shi, an kasa samun shi ingantacce, kusan labari ne. Kiwon lahiyar nan babu shi. Uwa uba tsaron nan ya kasa samuwa. Amma kullum shugabanni kuma masu bukatun su zo su anshi mulki shine ya za su anshi mulki ba tare da sun tane ba, me za su yi ma al'umma, wani sauƙi za su kawo, wanda ba ya kamata su kawo domin su ka samu ci gaba da sauƙin rayuwa, sun kasa yin wannan. Saboda haka ya kamata jam'iyya ko mai mulki Ko adawa, lokaci yayi za su koma drawing board, su koma baya su ga cewa wani mataki za su ɗauka su ɗinke ɓarkar da ke cikin su. An san siyasa ta tare da rigingimu da yawa, amma tsakanin da Allah, fi sabilillah, siyasar Najeriya ya kamata a ce ta girma da ta wuce wannan abubuwan. Ya kamata kasance abun koyi Afirka ta Yamma, abun koyi Afirka, kai har ma duniya baki ɗaya. A kullum aka yi zaɓe, Abdulrahman, sai an kawo 'yan sa ido, wannan observers din, suna ba da rahoto wanda bai daɗi, Abdulrahman, saboda abin da ake aikatawa. Yau ka ji sata akwati da yau da ka ji wani maguɗin zaɓe, ka ji ana neman a yi hacking shi rumbun adana bayanai. Abubuwa da yawa suna faruwa a ƙasar nan, kuma danga ake yi wata in ba a sa tsoron Allah ba, in ba a sa kishin ƙasa ba, Abdulrahman, mun ga dalili ba inda za a samu mafita ta hanyar da muke ciki. Saboda haka jami'ar ADC a Katsina, tsakanin Allah, ta riga ta shiga wani hali na ha'ula'i. Ya kamata inda suke yi su zo su gyara gidansu. In kuma da suke yi ba, to ya kamata su janye tun yanzu, su bar jama'a kila su koma wasu jam'iyyu, ko kuma a ba jam'iyya mai mulki dama ta sake nasarar zaɓe na Allah kan zaɓen shekara ta 2027.
Na'am, Dr. Bashir Kurfi, wankin hula ba zai kai wannan jam'iyya dare ba kuwa ta ADC?
To, assalamu alaikum warahmatullah. Abdulrahman, ka yi magana kan sosai. Wato, in ka kalli turka-turkar siyasa adawa, ko in ce jam'iyyun adawa a Najeriya gaba ɗaya, to za ka iska cewa ni ina ganin tun da demokaradiyya ta dawo 1999 zuwa yanzu ɗin nan, ba a taɓa samun wani lokaci da jam'iyyun adawa suka shiga rikici ba kamar wannan lokacin. In ka ɗauko jam'iyyar ADC, dama ba ta fara ma da kafar dama ba. Kana gani yadda wato su waɗanda suka shiga cikin jam'iyyar suna shiga ADC ta barke da rikici, yanda wannan shi wannan Ali Gombe ya taso ya ce jam'iyyar shi ce, bai yarda da su David Mark ba. Aka zo abu har kotu, har zaman yanzu da muke magana ba ana kotun, ba a gama warware wannan matsala ba. Sannan aka dawo magana primaries ɗin da ake a jam'iyyar ADC din ita kanta, kowace jiha sai ka ji ɗan rikici ya bullo tsakanin wasu mutanen da ke ciki. Hatta ita kanta national ɗin, kana gani yanda kafin a kaddamar da Atiku Abubakar a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa, yanda su Amaechi da sauransu suka fito suka nuna wato irin rashin wato jin daɗin sa a yanda abubuwa suke tafiya. In ka dawo jam'iyyar adawa ta NNPP ta Rabiu Musa Kwankwaso, ka duba yadda rikici ya fara bullowa tsakanin shugabancin ta da shi a matsayin jagora. Mafarin gwamnan ya fita ya koma APC, shi ma ya fita ya koma ADC, daga can ya balle ya tafi NDC. In zaka iya tuna kafin wannan, ai asali shi Malam Nasiru El Rufa'i lokacin da ya fita daga jam'iyyar APC, ai jam'iyyar SDP ya koma mai alamar doki. Ita ma daga nan ya hango rikici da ke cikinta, ya tsallake ya koma ADC. Akwai wanda suka ta shawarwarin tafiya PRP a lokacin, su ma waɗanda ke PRP din suke ganin akwai rikici. Aka zo aka yi sabuwar jam'iyya ta NDC saboda rikicin da ke da kwai a ADC. Su Peter Obi da Kwankwaso suka fice daga ADC suka koma NDC. A yau ɗin nan da muka wayi gari, mun wayi gari da kafafen yada labarai suna cewa jam'iyyar ta NDC ita ma rikici take yin tsakanin Dickson shugabanta da kuma Kwankwaso, ba kama akan jihar Kano, kan maganar rabon yadda za a yi takara da mukamai da sauransu. To shine nake a gaba ɗaya abin da yasa nema wannan shimfiɗa shine wato wannan demokaradiyya, wannan karin zaɓen 2027 ba a taɓa samun lokacin daga 99 zuwa yanzu a ce maka lokacin da jam'iyyun adawa suka shiga cikin rikici, aka kasa samun haɗin kai wato da zaman lafiya da kwanciyar hankalin da za a tunkari wato babban zaɓe na ƙasa, kuma a tunkari jam'iyya mai mulki da sunan ana son an shi mulki a jikinta. Yanzu ka ɗauko magana da muke na ADC na nan cikin gida ɗin, Abdulrahman, za ka iski shi wanda yake jagorantar jam'iyya, Dr. Mustapha Inuwa, ya yi hirarraki da 'yan jarida da gidajen rediyo, ya yi bayani dalla-dalla akan abubuwan da suka gani na magana takararsu da yadda aka anshe aka ba, suna ganin cewa 'yan kwamiti ɗin da aka ba su yi adalci ba. Suka yi declaring ɗin Babba Kaita da maki kamar yadda ya ambata shi cewa wani na da 163, wani na da 140 da wani abu haka dai har aka tafi ya kai ga waɗanda aka turo daga Abuja suka tafi Abuja, aka zaunar da su, aka ce su yi sasanci, su yi haƙuri da sauransu. Abin da zai baka mamaki a ciki shine ya yi bayanin cewa 'yan takarar nan an zaunar da su sun yi minti 40, kuma sannan aka ƙara zaunar da su su duka guda biyar, amma dukkansu aka kasa samun ɗaya ya janye ma wani.
Sun matsaya.
Ba wai huɗu su janye ma ɗaya ba, a samu guda ɗaya a cikin 'yan takarar gwamna guda biyar da zai ce ni na haƙura cikin mutanen nan guda huɗu abin wani. Aka kasa samun ɗaya daga cikinsu, su biyar ɗin su ban mutum ɗaya.
Bangaren shi sun yi magana, ɓangaren Babba Kaita wanda ko in ce kwamiti zan ce da suka shirya zaɓen nan, Babangida Talau, tsohon ɗan majalisa na Malumfashi kafin, ya fito ya ce shi yana cikin kwamiti, abin da suka yi kuma sun yi daidai, Abdulrahman, cewa da suka fidda Ahmad Babba a matsayin ɗan takara sun bi due process da sauransu. An runguma an tafi Abuja, an ce da aka an yi sasanci a kai, wannan ya tafi sanata, wancan ya tafi ya kaza, wannan ya mataimakin gwamnati da sauransu. An dawo kuma still jam'iyyar ADC ɗin a Katsina sun ce ba su amince da wannan ba. To kaga wannan abin da yake nuna maka shine kawai APC kaman ta ma ci zaɓe ne a 2027 a jihar Katsina in dai ba su iya sasanta rikici tsakanin su ba. Na ɗaya kenan. Sannan Abdulrahman, abu na biyu da wannan zai nuna maka shine mutanen nan mulki ke gabansu, ba kishin talaka da kishin mutanen jihar Katsina ba akan sama masu zaman lafiya, tsaro, ci gaban ilimi, noma, kiwon lafiya da duk wani abu da kake tunani. In har abin da muke hasashe ko muke kallo wannan ke gabansu, to da babu yanda za a yi a ce a ware wato lokaci mai tsawo a ce cikin 'yan takara guda biyar da ke neman gwamna a ce su kasa bamma guda ɗaya a cikinsu su tunkari zaɓe domin su kada jam'iyyar da ke ci, kuma sannan domin su yi matalakawa aiki, kuma sannan su yi ma al'umma aiki. Har in yi matalaka aiki ke gabansu, me zai hana a ce a kasa samun mutum ɗaya a cikinsu, mutum ɗaya da za a ce ya ce ya haƙura kuma kowa gwamnan nan yake so? Shin wai a nan abin tambaya shine, anya ana kallon nauyin da ke kan kujerar gwamna na al'ummar jihar Katsina, ko ana kallon mulki da iko da dama da za a samu idan aka samu wannan kujera ta gwamna? In dai har al'ummar jihar Katsina wato ake kishi, to ya kamata a ce an haƙura an bama ɗaya, kuma sannan an haɗa kai an zo an tunkari wato jam'iyya mai mulki ta APC a jihar Katsina a buga. Su tuna fa cewa akwai waɗanda gwamnatin jihar Katsina mai ci ta ɓata mare, duk da ba za a ce 100% kowa na son a jam'iyyar APC ba da yadda take mulki a Katsina. To su waɗanda aka ɓata mare suke son su kawo canji a jihar Katsina, yanzu ina ne madafarsu, ina suka sa a gaba? Babu kenan. Kaga wanda yake nuna kenan kamar jam'iyyar APC kawai ta samu abin da take so, kamar ta ci mulki in dai ba sasanta ba. Ni ina ganin gaskiya turka-turka da rikici na cikin gida ga jam'iyyu ba abin da zai haifa masu sai rabuwar kai, faɗuwa zaɓe, rashin samun nasara, rashin kawo ci gaba, rashin kishin al'umma da kishin halin da talaka yake ciki, ba kaman a jihar Katsina. In ba don haka ba ko, to gaskiya da an samu matsaya guda ɗaya wanda zai haifar da ɗa mai ido a tunkari zaɓe. Mu abin da muke cewa shine, ai ko da an yaba da abin da ake yi a jihar Katsina ko gwamnati mai ci ta APC ke yi, to yana da kyau a ce akwai adawa. Ita adawa ba tana nuna abin da gwamnati take yi ba daidai take yi ba, ko kuma duka abin da take ba daidai ba ne. A'a, adawa ko jam'iyyar adawa tana pressurizing din gwamnati ne, wato tana ƙara matsa ma gwamnati lamba ta gyara wasu abubuwa waɗanda take ganin shi zai daidai da abin da talaka yake buƙata. To yanzu mun rasa wannan a jihar Katsina. Kaga kenan yanzu sai dai mu jira mu ga me gaba za ta haifar, saboda jagoran ma na jam'iyyar ADC din yanzu an hango wato 'yan jam'iyyar APC suna sansana shi, ma'ana kafafen yada labarai yanzu sun fara kawo labarin cewa kila ma an ga wasu jagororin jam'iyyar APC sun je wurin shi, ana kyauta zaton ma kila wannan jagora ya taho jam'iyyar APC. Kaga shikenan adawa ta kare kenan a jihar Katsina. Allah ya sa mu dace.
To amin. Dr. Kabir Ɗaki, menene tsokacin ka dangane da wannan dambarwa take faruwa a jam'iyyar ADC a jihar Katsina?
To, ni Malam Abdulrahman, duka waɗannan abubuwan da ke faruwa a jam'iyyar ADC din da sauran ita kanta jam'iyya mai mulki din, abubuwan da suka faru baya duka kaman yana man revealing, wato yana nuna mani wato yanayin wato lalacewa da gurɓacewar ita demokaradiyyar da ake yi ne a Najeriya, duk da ta shekara 27 ne ko, dokta? 27. So za ka lura cewa wato yana nuna kwata-kwata wato ginshiƙan demokaradiyyar babu su, an rugurguza su. Wato kila idan ma aka gama zaɓe na 2027, ka gane, lokacin da za a tunkari wato zuwa 2031 ɗin nan, to lokacin an ida rugurguza ƙafafuwan demokaradiyya, sai ba mu san yadda za ta kaya ba. Abin da ya sa na ce haka kuwa, saboda za ka ga yanzu ita kamar jam'iyyar ADC, wayanda suka fito suna magana cewa ga yanayin da talaka yake ciki, ga yanayin kuma yadda ita jam'iyya mai mulki take tafiyar da mulki ba yadda ya kamata ba.
Wato tana tafiyar da mulki yadda talaka zai ci gaba da shan wahala har illa masha Allahu. Ai abin da adawa take nuna kenan. So suka hito suka yi wannan gurgumi da niyyar cewa za su je su kwato 'yancin talaka. To amma kaga shi wannan rikicin da suke yi ya gwada ma talaka cewa lallai ba dan talakan ake yi ba. Saboda idan dan talaka ake yi, za ka ga cewa wancan rikicin da aka yi misali a APC lokacin da ta yi zaɓen fidda gwani, idan dan talaka ake yi, waɗannan tsegume-tsegumen ba za su yi yawa ba akan yadda suka yi. Likewise, ita kanta jam'iyyar ADC din yanzu, wannan abin da ya faru ya gwada cewa ita ma ɗin ba wai talakan ake mawa ba, a'a, shi mulkin shi ake so a yi. Ka gane? Saboda kuma ya ƙara gwada cewa gaba ɗayansu da ADC ɗin da ita APC ɗin duka babu wanda yake hawa turba, wato matakalar demokaradiyya. Saboda ita matakalar demokaradiyya ana taka ta ne tun daga wato zaɓen cikin gida, shine zaɓen fidda gwani. So duk idan aka samu zaɓen fidda gwani a kowace jam'iyya yake ba da kala irin yadda APC kala APC ta yi nata, kuma yadda kuma yanzu ADC ta yi nata a jihar Katsina, za ka ga cewa babu demokaradiyya. Kuma na ji bayanin shi jagora Dr. Mustapha Inuwa, abin da yake magana, ka gane, yana magana cewa kamar ya ba da misali da abin da ya faru a Zamfara. A Zamfara an taɓa yin kamar zaɓen fidda gwani na cuwa-cuwa, na cuku-cuku. Aka kawo wani gwamna ko wanda daga baya kotu, ina jin Matawalle ne ko, daga baya kotu ta ƙwace saboda wancan zaɓen hidda gwanin da aka yi na cikin gida ba a yi shi da kyau ba, aka ƙwace aka ba, ina jin, Matawalle ko. So shi kamar bayanin da yake nunawa kenan, ka gane? So ya kamata ita jam'iyyar ADC, duk da dai cewa ga wanda suke so, ka gane, su wannan six wise men ko, su ne waiwaye mutane guda shida 'yan Katsina, wanda wannan shi wannan Lawal Batagarawa ya yi leading, ka gane? So duk da sun san cewa yawanci idan ka kalli social media da yadda kake jin responses na mutane, za ka ga cewa a jam'iyyar ADC nan kamar mutane sun fi son a tsaida masu shi wannan Ahmed Babba Kaitan. Saboda jiya na bi comments na mutane da yawa da yawa da yawa, ka gane, su mutane suna ganin cewa su dai Ahmed Babba Kaitan suke so. So ya kamata a ce wancan kwamiti din, in dai na wise men ɗin ne, na wayayin mutane ne kamar yadda Mustapha ya faɗa jiya, so ya kamata a ce sun zo an yi zaɓen nan na hidda gwani, ka gane, su yi ƙato bayan ƙato, tunda talaka mai katin jam'iyya shi zo yi zaɓen nan. Kuma idan har shi wannan Babba Kaitan suke so, yawanci in dai ba irin zaɓen social media ba, magana ce ta banza, ka gane? So ina ga koda zaɓen ƙato bayan ƙaton aka yi, shi wancan Ahmed Babba Kaita yana iya ci, ka gane? To amma saboda ban san abin da ya sa ba, wato jam'iyyu yanzu kwata-kwata ko ba su da confidence ne na kansu, ka gane, ko 'yan takarkarin su ba su da confidence ne na kansu, suke ganin suke gudun aje a zaɓen wato ƙato bayan ƙato, ko kuma a ce consensus din ma da ake yi shi kanshi, ai kaga consensus din ba ana yin shi ba ne yadda ya kamata duka da APC din da ADC din, saboda kawai wasu gungun mutane ne wanda suka ci suka ƙoshi, a suna ganin cewa su abin da suke so shine jama'a suke so. Su suke zaunawa ai su ce wani shine ya dace yayi a APC, a ADC ma kusan abin da ya faru kenan. So abin da ke faruwa a nan wurin, wato duk idan mun taɓa fira a nan wurin, duk idan aka ce maka ita jam'iyya wato ba talaka ba ta talaka ba ce, ba talaka ba ne yake da say, ba shi ba ne yake da control, ka gane, na ya zaɓi wanda yake so, tun daga ba wai magana wai ɗan takara ba, tun daga wanda zai riƙe mukami ko da na ward menene, ward chairman ne, ka gane, ya zama na talakawa su ne za su zaɓi waɗannan stakeholders na cikin jam'iyya. To shine za ka ga an guje ma irin wannan son zuciya da yake tasowa, ka gane, a duka jam'iyyun. So shi yasa za ka ga cewa yanzu kamar jam'iyyar ADC a Katsina, ka gane, duk da cewa mutane suna jin daɗi da because mutane sun gwada jin daɗi da aka tsaye da shi wancan. So duk da haka ɗin za ka ga cewa su kuma 'yan jam'iyyar APC na gani suna ta comment, suna ganin kamar sun ci zaɓe hands down, ka gane?
Me yasa?
Saboda wancan rikicin da ya ɓarke, saboda sun tabbatar da cewa waɗannan manyan jagororin guda biyu na jam'iyyar ADC, da shi wannan Lawal, Alhaji Lawal Daura, da shi Alhaji Mustapha, Dr. Mustapha Inuwa, an tabbatar da cewa ko da ba su fita Daga cikin jam'iyyar ba. So yana da wahala su ba da wata gudunmuwa, ka gane, mai ƙarfi yadda za su yaƙi wato jam'iyya mai ci, ka gane. So kaga wannan ba ƙaramin naƙasu ba ne a wajen neman zaɓe wato na jam'iyyar ADC.
Dokta, akwai wani ɗan takara fa da wani ɓangare guda na ita wannan jam'iyyar ADC ya fitar, Salisu Uli, wanda ana kallon shi ma wani ɓangare wanda suke halatta kansu cewa su ne halattaccen shugabannin jam'iyyar ADC suka fitar da shi.
To kaga wannan abun dama wani tsari ne. Ka san dama tuntuna akwai tsegunguma wanda ake cewa kamar ita jam'iyya mai mulki ta shiga cikin waɗannan jam'iyyun, wato ta baza yawarta don ta fasa su. Wani tsari ne dama can wanda ake ce ma divide and rule policy. Wato divide and rule policy shine tsarin da za a shiga cikin gida a fasa gidan, ya zama na gidan babu haɗin kai, yadda idan aka kawo musu farmaki za a iya cin galabar su nan da nan. Ka gane? So za ka ga yanzu shi wannan a ADC ma kawai ɗauka ma yanzu ita wannan faction din na ADC na su Dr. Mustapha Inuwa da su Ahmed Babba Kaita, ya zama na babu rikici, an hidda sun fi da ɗan takara ba tare da wata matsala ba. To waccan ita kanta ɓangaren Salisu Uli, wanda shi ma su ne 'yan Wamba ko 'yan Musa Wamba, su ma kaga suna ganin cewa su ne halattattun wato 'yan jam'iyyar ADC. So kaga ko a wannan rikicin kadai ya isa ka gane cewa wato jam'iyyar ADC ta jawo ma kanta hitina wadda ko da ta ci zaɓe, wancan faction ɗin ba zai bar su zauna lahiya ba. Kotu za a je a kama kuma tsugunne-tsugunne, at last kuma a zo a ce waɗannan mutane su sauran jam'iyya mai mulki ta ci. To ita jam'iyya mai mulki daɗi take ji, murna take ji, suna ta arerewa kawai, suna ganin cewa waɗannan mutanen sun kasa haɗa kansu, balle har su zo su yaƙe su. Kuma idan kamar yadda bayanai suka gabata, idan har wannan abun ba su ɗinke ba, wato ɗinki biyu ne ma ya kamata ADC ta yi. Bayan ta ɗinke wato barakar da ke tsakanin su wannan su Ahmed Babba Kaita da Mustapha Inuwa din da shi Lawal Daura, bayan ta ɗinke wannan, sai kuma ta ƙara samo allura da zare mai ƙwari, ka gane, ta ƙara jawo su Salisu Uli, ka gane, wannan faction ɗin shi ma ta ƙara ɗinkewa. So kaga a taƙaice wato suna da aiki babba wajen tunkarar wato jam'iyya mai mulki a dai jihar Katsina. Abinda mita ke nuna kenan. Allah shi bamu dacewa.
To amin. Dr. Sama'ila, Sarkin Kebban Argungu Alhaji Sama'ila Muhammad Mera ya yi kira ga al'ummomi da ke fama da matsalar hare-haren 'yan ta'adda da su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen kare rayukansu da dukiyoyinsu. Kusan wannan ba shi ba ne karo na farko da ake kira ga al'umma, musamman wanda suke fama da wannan matsala ta tsaro, na su tashi sai su kare kansu. Ya kake kallon wannan kiraye-kiraye bayan su waɗannan 'yan bindiga suna amfani da manyan makaman da ko jami'an tsaro ana zargin cewa ba su amfani da su?
To lallai na ga wannan kira da shi Sarkin Kebbi Argungu ya yi, wanda ya cikin damuwa da tashin hankali saboda irin hari da ake kai ma musamman yankunan shi sauran sassa na irin su Zamfara, Sokoto da makamantansu da Katsina. Abdulrahman, abin takaici ne ka ga basarake wanda aka san shi da biyayya da bai sanya magana wanda za a ja mashi tashin hankali, musamman ga shugabannin 'yan siyasa. Ya fito fili yana kiran al'umma cewa su fito su kare kansu. Abin da ke bayyanawa nan shine a taƙaice gwamnati ta gaza yin abin da ya kamata wurin samar da tsaro. Tunda kuma ta gaza, to ya kamata jama'a su zo su ɗauki matakai samun makamai da abin da su kare kansu. Ka kenan abu ya ɓaci. A tsarin mulkin ƙasa, gwamnati ita ke da alhaki ta kiyaye rayuka da kuma dukiyar al'umma. Wannan a rubuce yake, ba a canza shi ba. Kuma musamman gwamnatin tarayya take da 'yan sanda da sojoji da sauran jami'an tsaro, kuma haƙƙin su ne su tabbatar cewa an samu tsaron nan a ko'ina a faɗin ƙasar nan. Amma ba ka yanzu batun tsaro, Abdulrahman, ba inda bai kai ba, inda bai zagaye ba Najeriya. Wannan kira tsakanin da Allah kira ne wanda ya kamata a duba a ga me ke cikin shi. Abin da ke cikin wannan kira, Abdulrahman, shine in dai har jama'a za su fito su kare kansu na farko, to kaga dai gwamnati gaza kenan wurin. Saboda haka kamar babu gwamnati kenan wurin. Inda kaza abin da za ta yi, saboda shi idan ka ba mutum dama riƙe makami, ka ba shi authority, ka ba shi iko kenan, shi ma zan mai hukunci. Ana iya ba da mutane dama su zo su ɗauki makamai kila su kare kansu, amma kamar yadda kai magana, wani makamai ne, wa ke da access da makaman nan? Kai magana cewa ta ita gwamnati ana tunanin ba ta da irin wasu makaman da su 'yan ta'adda ke riƙewa. An ce hada wannan bindiga ke gare su da ake harbo jirgi ke gare su. Suna da manyan manyan makamai, kuma an kwatanta cewa makaman da suke da su da AK-47 da AK-49 sababbi ne gal ake kawo musu. Wanda ita gwamnatin mun sha bayani cewa rahotanni sun gwada cewa wasu makaman ma na 'yan sanda, sojin ma ba su tashi. Ba kawai dai hoto ne ba su aiki saboda su lalace. Kaga abin tashi hankali ne wannan. To amma idan jama'a za su samu makamai, ya za a yi su haɗa kansu?
Ya za a yi kuma su takara wannan 'yan ta'addai? Je ka kuma Allah ba da sa'a an samu nasara, kila abin nan ya dan lafa. To abin da masana suke nuna cewa baccin an samu nasara kuma makamai na al'umma, ya za a raba mutanen da makamai? Kuma su cikin al'umma su kansu wanda ba su cikin ta'addan suke ba, su ma cikin su akwai ɓata gari. In sa makaman nan, ya za a tabbata cewa su ma suna amfani da su wanda ya dace? To haka kenan duka dai gazawa ce ta gwamnati, amma akwai mafita. Abdulrahman, in dai har shugabanni sarakuna za su suna kokawa, malamai su koka, masu nazari su koka, kai kowa ya koka, ya kamata gwamnati ta ji da ake yi. Ba mu ce gwamnati ba ta ƙoƙari ba, tana ƙoƙari, amma gaskiya ƙoƙarin da take yi bai kai inda ya kamata ya kai ba. Gwamnati ita ce take da iko, take da dama ta ɗauki matakin da ya kamata ɗauka domin akalla a samu sauƙin rashin tsaron nan. Abdulrahman, in za ga gwamnati da iko, lokacin da aka yi cutar corona, aka COVID-19, aka lockdown, sai da gwamnati ta rufe, kowa ba mai fita, ba mai fitawa. Shikenan sai a ce yanzu wasu na nan 'yan tsiraru, tunda an kwatanta yawan al'ummar Najeriya, sai a ce masu kai hare-hare na 'yan tsiraru ne, wanda kuma suna cikin ƙasar Najeriya, ba wajen Najeriya suke ba. Abdulrahman, ko shirin da muka gabata mai magana cewa ana amfani da fasahar zamani. Tsohon soja Buratai ya magana, wanda mu ce shi ma magana shi ba ta da wani abu tunda ya samu dama bai amfani da ita ba. Amma ya zama wajibi yanzu gwamnati amfani da fasahar zamani inda gaske take yi, za ta zo ta samu galaba kan masu hare-haren nan. Amma kullum sai a gama ce an kai hari ko kuma an je abin nan, sai ga ce an wai an kamo ɗan ta'adda ɗaya ko ɗan ta'adda biyu, amma shi ya kama mutum nawa, wanda kaga ba nasara ake samu ba. Fasahar zamani ta zo da cewa ana samun bayanan sirri, ana iya samun hotuna inda suke. Yanzu abin zai baka mamaki, na karanta kwanan kwanan nan ƙwallon za a ƙwallon kafa ta duniya za a fara da America da Mexico da Canada za su yi. Ina ga kamar kusan kwana 3 ne a buɗe gasai. Ita kanta ƙwallon an sa mata AI, wato na'urar zamani ce ita kanta ƙwallon. Ita kanta ƙwallon yanzu an sa mata na'urar zamani domin ana samun matsala da an yi wannan VAR ɗin nan. Wannan mai gwada hoto. To yanzu an wuce wannan, so ake ta ƙwallon ta gwada menene nisan ƙwallon. In ta fita a gwada, za ta gwada ma cewa eh, lalle kan layi take ko ta fita. To ko me to ka kenan wurin in dai fasaha nan za ta aiki ko ina, to me zai hana a kawo ta a aiki da ita? Kuma ta fi sauƙi, Abdulrahman. To amma zargin da ake kullum cewa akwai wani conspiracy na cewa shugabanni wanda ke da alhakin yaƙi da tsaron nan su ne suke amfana da tsaron nan. In ba haka ba, me zai hana aje inda ya kamata aje? Ana so makamai, ba aiki da makaman nan. Su wanda ake ga cikin suna aikin suna kuka cewa ba a ba su allowance da tallafin da ya kamata a ba su na su yaƙi na Abdulrahman. Su kuma jama'a da ake cewa ana kashewa ɗin nan, kullum suke kuma ba yau Abdulrahman, mutane sun koma yan gudun hijira, mutane sun koma mabarata, mutane sun baro gidajensu, ba su noman tashin hankali, amma yan bindigan nan suna cin karensu ba baka. Abin takaici da an ce ana batun yan bindiga ya tsaya jihar da gaba Katsina ma, a ce Zamfara, Sokoto Kebbi, amma yanzu hatta ya tafi a kudu maso yamma, South West. Ana jin ya a can wurin ka kenan. Abin da ake gaya ma shugabanni cewa su tsoron Allah su ɗauki mataki, wallahi tallahi bala'i ne ta kawo Najeriya, wanda in ba su ɗauki mataki ba to zai iya kawo daga sannan. Ka gaya min ƙasar da za ta zama lahiya idan babu tsaro. Idan babu tsaro. Kuma yanzu Najeriya, duk irin arzikin da Allah ya Najeriya, duk irin da ake da shi, ko da muna faɗi za ta nemi goyon bayan wasu ƙasashe, misali makwabtanta, ita kanta karan kancin kanta Najeriya tana arzikin da na al'umma, arzikin kuɗi, arzikin dukiya da abin da ake buƙata gaskiya sun taka harkar tsaron nan. Amma ga dukkan alamu abin nan ba yake ci ba. 'Yan siyasa za su gaya ma cewa ana kawo hari ne yanzu saboda za a yi zaɓe. Wannan ba hujja bace ba. Dan ƙasa yana da ikon ya rayuwa, amma saboda suna da kariya, suna zaune cikin gidajen da ba a zuwa wajejen su, suna da hawan motoci bulletproof, ba su zuwa dazuka in za a kama su, ba su tafiye tafiye sai suke haka. Amma mutum yi tsoron bala'in da in taho wani zai shafi kowa da kowa. Rashin tsaron nan ba wurin talaka ne tsaya ba. Abin da ba mu fata shine ya tsallaka ya ta inda ba a zato ya ta wajen su, kuma wala an tankara wurin. Saboda haka maganar sarkin Kebbi Agogo magana ce abin dubawa. Ya ra'ayin shi sai magana da baya, amma haka ji ba saraki yawan nan magana akwai tashin hankali. Kada ka manta, ina ga shekarar ta gabata sai da aka gari 'yan ta'addan sun kama wannan sarkin Gobir ko suka tafi da shi, suka je suka wulaƙanta sarkin, suka hallaka shi. Ka kenan in dai har sarki mai rawani mai wuƙar yanka in da za su kama shi su hallaka shi, kaga abin takeici ne a ce abu tashi hankali a ce ina ga talaka. Saboda haka ya kamata gwamnati su saurari wannan kira kira. In lalle lalle ya dace masana da manazarta a zauna a ga wani matakai ya kamata a ɗauka a wa 'yan ƙasa dama su riƙe makamai su kare kansu, amma a tabbata cewa baccin Allah an samu nasara, an samu galaba kan wannan tsaron, to za a ɗauki makaman nan kasa kasance kuma su kuma hannu wanda ba na gari ba. In kuma bai dace ba, to ya zama wajibi gwamnati na tarayya, musamman tarayya da jihohi, a da ƙarfi da ƙarfe, akalla ko ba a maganin tsaron nan ba, a samu wani mataki wanda za a ɗauka cewa mutanen nan Sun daina kai hari, ko kuma an je an yi blocking, an datse inda ake shigo su makaman nan, inda da makamai da alburusai da mutane masu kai masu abinci da masu kai masu magunguna da fetur a cikin daji da ya kamata a ɗauki mataki kansu. Amma tsakanin da Allah, harkar tsaro ta kai wani hali na la ilaha illa, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Dr. Bashir Kurfi, mene ne tsokacin ka dangane da wannan kira da shi Sarkin Kebbin Argungun yayi?
To, Abdulrahman, wannan yana nuna gaskiya alamu ne na gazawa ga gwamnati. Gaskiyar lamari shine muna roƙon Allah, idan wani laifi muka yi ma Allah wanda ba mu sani ba arewacin Najeriya, to Allah ka gafarta mana, ka sama mana mafita akan al'amarin tsaron nan. Wato Abdulrahman, jihohin arewa sun zama abin da suka zama akan al'amarin tsaro. Wanda suka san abin da nake magana a kai sun sani in suna saurari. Wallahi na yi tafiya daga birnin Kebbi da daddare, haka na biyo ta Gwandu, na fito kan babbar hanya, na shigo ta Shagari, na biyo wannan titin har Tireta. Daga Tireta na faɗo wannan hanyar Gusau, na taho zuwa Talatan Mafara ne ka iso har Gusau. Daga Gusau kuma na taho na zo Sheme, na biyo hanyar Ruwan Godiya, na hau hanyar Kankara, na zo Katsina, duka a cikin dare. Wallahi babu wanda ya tare ni sai jami'in tsaro wanda za su tsaya su ce Allah kiyaye, ka ce Allah kiyaye, ka taho hankali kwanci. Na yi lokacin da in na tafi ma zan bi ta Anka, daga Anka in bi ta Gumi, in fita waccan hanya in tafi birnin Kebbi. Hanyar Shinkafi, wannan hanyar daga Jibiya ka bi ta Gurbi, ka je Ƙauren Namoda, ka ɗauki hanyar Moriki, ka zagaya ka bi nan. Wallahi babu inda ban bi ba da mota, kuma tafiyar dare, wani lokaci tafiyar rana. Daga nan ka tafi Kano, har ma ka ɗauki hanya daga nan har zuwa ka tafi Kaduna, ka je Abuja, duk wannan tafiye-tafiyen. Amma yau an wayi gari duka waɗannan hanyoyin da na zana maka, Abdulrahman, wallahi tallahi da rana tsaka, ido na ganin ido, ɗarɗar kake, zuciya rai, me ake cewa, jini akan akai fa, duk inda kake tafiya ka samu ka kai cikin kwanciyar hankali, ba a kai maka hari ba. Wace irin rayuwa muka samu kanmu? A dalilin wannan rashin tsaron, tattalin arzikin arewa ya karye, noma da ake yi an bari, zumuncin da ake tsakanin mutane an bari, an sama mutane tsana tsakanin Fulani da Hausawa, kowa yana ganin kowa da laifi. An kai ga yanzu a Najeriya a ce general ɗin soja ya yi serving ɗin ƙasar shi shekara 35 har ya kai general ya aji aiki, duk wannan ƙoƙarin da ya yi, amma a ce ya taho a hanya ɗan ta'adda kawai riƙe da makami wanda bai san me ake kira da rayuwa irin wannan ba, ya tare shi, ya ɗauke shi da shi da matar shi, kuma har ai hira da shi yana cewa wallahi da kashe shi ma zai yi, in an matsa mai ma kashe shi zai yi, har ya yi ya saki matar shi, wai aka turo jami'an tsaro. Wai haka ji mai riƙe da bindiga yana cewa wai wallahi ko bataliya 100 aka turo ba za ta iya anso wannan bawan Allah ba. Kuma wai a Najeriya, a jihar Katsina, a wani yanki wanda bai gagari a sani ba a dalilin information da sojojin suke. Kamar kullum da nake faɗa, har yanzu zan maimaita, ni har yanzu ban yadda cewa sojojinmu ba su iya maganin ta'addancin da ake ba. Har yanzu ban yadda cewa wai ba za a iya gathering information a san inda 'yan ta'addan nan suke a yi maganin su ba. Yanzu a ce ya koma sai dai shugabanni su riƙa negotiation da su da 'yan ta'addan nan, ana lallaɓa su kan a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. A irin wannan rayuwar da muka samu arewa, a irin ta ne yanzu ya kai ga sarakuna, sarakuna dai a arewacin ƙasar nan, tun daga yankin Borno zuwa ka shigo Yobe, zuwa ka shiga Kaduna, ka shiga Katsina, ka shiga Zamfara da Sokoto da Kebbi, sarakunan da 'yan ta'addan nan suka kama suka kai su cikin daji, wasu suka yi sanadiyyar mutuwarsu aka kashe su, wasu kuma suka wulaƙanta, sannan aka maido su suka dawo cikin al'umma su ba su da mutunci. Wallahi tallahi ba su kirguwa. In ka zo tsakanin a shiga cikin masallaci, mutane na sallah, a buɗe musu wuta a kashe su, mutane na tafiya akan hanya a buɗe musu wuta, wasu ma mota ake kamawa a sa mata wuta a ƙone su, mutanen su ƙone kurmus, kuma 'yan ta'addan nan su fito su ce su ne, kuma sannan su buga waya. Yau in ka zagi matar shugaban kasa ko matar gwamna, awa 48 yayi yawa ba a gano inda kake aka kamo ka ba, aka zo ana terere da kai. Amma dan ta'adda zai buga waya ga inda za a kai mai kuɗi, kuma a kai kuɗin, ko ya kama ya sako wanda zai sako. Amma a ce gwamnati ta kasa tracing ɗinsu, ta iya kama mutanen nan ta yi maganin su. Kamar yadda Sama'ila ya ce, mu ba mu ce gwamnati ba ta bakin ƙoƙarinta ba, amma dai muna ganin cewa ƙoƙarin bai kai ba inda ya kamata. Mu muna ganin yanzu al'amarin rashin tsaro, Abdulrahman, a ce an kai Tsaro a Najeriya, wai ma'adani da Najeriya take da shi, wai an sake shi ya koma hannun mutane su yanda suka ga dama da shi. Wai a ce yanzu man fetur sai an yi bunkering ɗin shi, gwamnati tana sani. Arzikin ƙasa, gold ɗin nan da ke cikin waɗannan yankunan, wai mutanen gari ke zuwa. Yanzu sai ka ji mutum ya ce maka ya tafi wajen haƙon gold, shi ma ya samo arzikin shi. Har ma ya zamanto yanzu ba 'yan Najeriya ba, wai a kama 'yan ƙasashen waje irin su China sun zo Najeriya suna haƙar ma'adanin Najeriya. An wai a albarkacin ƙasa, dukiyar ƙasa, wai a ce an sakan ma 'yan ƙasa su za su gine ta ko su neme ta. Wani irin hali ne dama rashin tsaro ba zai zo ya addabe mu a dalilin irin waɗannan. Ni ina ganin wannan kalma ko bayani da Sarkin Kebbin Argungu ya yi, ya yi wani kalma a ciki wadda na ji daɗinta. Ya ce ba a san musulmi da zama kara zube ba, bai iya kare kanshi. Abdulrahman, wallahi rashin tsaron nan ya kai ga na ga bidiyon wani gari a jihar Kebbin nan. 'Yan ta'adda suka zo garin, mata da yara ƙanana masu goyo da masu ciki sun rugo da gudu, sun tsallako kogi, sun faɗo cikin kogin, suna iyo su samu su tsallako su zo wannan gaɓar saboda kada 'yan ta'adda su ci musu. 'Yan ta'adda ya kai ga kaga an nuna mutane suna gudu cikin daji, wasu riƙe da 'ya'yansu, wasu sun saki 'ya'yan, 'yan ta'adda sun zo musu gari. Ni ina ganin tunda an kai wannan level ɗin, ban ga laifin Sarkin Kabin Argungu ba da ya wannan magana cewa musulmi ya tashi ya kare kanshi. Har in misali jami'an tsaron nan ba sa iya wato gamsar da mutane yadda ya kamata duk da bakin ƙoƙarin da suke yi, to ina ganin an kai level ɗin da duk da ba a so a ce makami ya faɗa hannun jama'a kara zube, amma an kai level ɗin bai kamata a ce a iske gari in dai babu jami'an tsaro kuma a ce mutane su addabu, 'yan ta'addan nan su addabi garin nan, a ce babu bindigogin da mutane za su kare kansu. Wallahi idan 'yan ta'addan nan suka san mutanen nan suna da shiri, suna da bindigogi, gara a riƙa ba ta kashi, a kashe wannan, a kashe waɗannan ɗin duka, a san an samu tsaron da zaman lafiya da a ce an zauna saka haka. Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki da zaman lafiya.
Na'am, to amin. Dr. Yan Ɗaki, mene ne tsokacin ka dangane da wannan kalami na Sarkin Kebbin Argungu?
To, wato wannan kalami na sarkin, mai martaba sarki, wato kalamai ne masu tada hankali. Kalamai ne waɗanda suke nuna kamar wato ba a san lokacin da wannan abu zai ƙare ba. Kalamai ne waɗanda ya kamata wato a zauna drawing board a lissafa a ga wane irin damuwa ce ko firgici ne ya sa shi mai martaba har ya hangi wannan hasashen, ya yi wannan maganar. Wato za ka ga cewa abu ne ya kai intaha, ya kai wato ƙololuwar ƙurewa maganar rashin tsaro a nan. Saboda ina magana da wani colleague shekaran jiya. Ka gane, yana nuna muna tattaunawa, sai muka fahimci cewa akwai wani yanayi wanda can tale-tale, can tale-tale tun kafin ma a yi society, wato ya zamana an haɗa al'umma haka, political society. Wannan ina maka magana a matsayin kamar ɗalibin political science ne. Wannan wanda muke ce ma primitive society. Shi primitive society wato wata al'umma ce jahila. Tuburan jahila al'umma ce. Waɗanda kuma suke da iko a cikin wannan al'ummai, su ma duka jahilai ne.
Jungle justice.
Ka gane? Ita ce muke ce ma stateless society. Wato wata al'umma ce wadda doka ba ta aiki. Wadda shugabannin kowa jahili ne, abin da ya ga dama yake yi. Haka su ma waɗanda ba su da ƙarfi, because a lokacin shugabannin masu ƙarfi ne, ƙarfin bugun mutum. Ka gane? So su kuma waɗanda su ma ba su da ƙarfin a wannan al'ummai, ita ma su ma jahilai ne. To sai ya zamana cewa al'ummai ana rayuwa ne, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan, ko shan ruwa aka je sai wani ya kashe wani.
Survival of the
Ka gane, survival of the fittest. To sai muka kalli wannan al'ummar, sai muka zo sai muka kalli abin da ke faruwa yanzu a Najeriya. To za ka ga bambancin waccan al'ummar da irin wannan al'ummar da muke ciki yanzu ta firgici da tashin hankali, wanda har ta sa mai martaba sarki ya wannan magana. Sai muka ga bambancin wato Kaman ka sa zare ne kawai. Ka sa zare ne kawai wanda daga nesa ma ba ka iya bambancewa akwai zare ko babu.
Amma yanzu, Dokta, a iya cewa akwai dokoki, akwai hukumomi waɗanda a shirye suke da aka kai musu kila ƙararraki za su tsaya tsayin daka su ga an ɗauki hukunci, an yanke hukunci.
Su kansu hukumomin da muke da su yanzu babu abin da ba su sani ba, ba sai an kai musu ƙara ba. Ka fahimce ni? Duk abin da ya kamata ko talakawa su je su kai ƙara, babu abin da waɗannan hukumomin ba su sani ba. Wato abin da nake so in yi bayani a nan wurin, wato al'umma wadda zalunci ya yi katutu. Na ji Profesa Bada ya yi wani sharhi, Profesa Bada na Jami'a Usman Danfodiyo ya yi wani tsokaci kan irin kan wannan abin, cewa wato idan al'umma zalunci ya yi katutu ya yi yawa, so ba ta yadda za a yi a zauna lafiya. Sannan ita kuma al'ummar duk da kaga wannan zaluncin ya yi katutu haka, za ka fahimci cewa jahila al'umma ce. I'm sorry, Abdulrahman, al'ummar yanzu da muke tahiyar da al'ummar Najeriya yanzu, za ka ga duk abubuwan da ake yi ba ana yin abubuwa ba ne wanda suke nuna ilimi a ciki. Ka gane? Ko can baya, jamhuriya ta ɗaya, jamhuriya ta biyu, ka gane, jamhuriya ta uku, wadda duk irin waɗannan abubuwan da mulkin soja da aka rarratso, wanda duk irin waɗannan abubuwan ba su kai abin da ya kawo yanzu ba. A lokacin babu yawa, sannan kuma ilimin wa'ancan mutanen na baya za ka ga ya sha bamban da irin ilimin da ke gare mu a nan wurin. Saboda a irin wannan jahil al'ummar tamu ita ce za ka ga mutum ya zauna yana ta kwamtsa turanci. Malam Abdurrahman, mutane suna ganin cewa wai ilimi ne da shi, saboda kawai yana kwamtsa turanci. Ka gane? So wa'annan mutanen su ne za ka ga sun zama shugabanni, saboda ai sun iya turanci, za su iya magana da wancan, za su iya magana da wannan, wanda idan ka kalli abin da idon basira, ka kalli irin conduct ɗinsu, wato irin abubuwan da suke aiwatarwa, za ka ga cewa jahilai ne kawai. Irin waɗanda marigayi Bala Usman ya ce ma certificated illiterate, wato mutanen da aka ba takardar shaidar ilimi amma ba su san komai ba. So yawanci irin waɗannan mutanen su ne mafi yawan shugabanninmu, Abdurrahman. Sannan idan ka taho a ƙasa, mu kanmu talakawan, za ka ga cewa kusan 90% na mutanenmu na Najeriya, ba ina magana arewa ba ne kawai, na mutanen Najeriya za ka ga yawanci jahilai ne. I'm sorry da na yi wannan magana.
Kashi 90 bai yawa ba, dakta?
Kashi 90 za ka ga mutane da takaddu da kwali na takarda, amma baya iya bambance abin da ya kamata ya yi a matsayin shi na ɗan adam da kuma abin da bai kamata yi ba. Ka gane? Shi yasa za ka ga yanzu irin wannan ta'addancin da ake. Na kalli wani clip. Mutum ne aka ɗaure. Mutum ɗan uwan shi ya ɗauki adda, Abdurrahman, ya biyo ta bayan shi ya fille mai kai. Ka fahimce ni? To ka san wanda zai yi wannan abun jahili ne tubura. Sannan kuma duk wanda zai riƙa yin wasu abubuwa, wato na corruption, na cin hanci da rashawa, waɗanda za su hana wancan mutumin da ya ɗauki adda yana filla kan mutane ba tare da ya ji motsin komai ba a cikin zuciyar shi. Wanda ya hana wancan mutumin ya gane cewa wannan abin da yake yi ba mai kyau ba ne. Ina tabbatar maka, Abdulrahman, duk mai hankali ba zai categorizing ɗin shi ba wajen mutane masu ilimi. Ka fahimce ni? So wato ilimin ƙasanmu ya lalace tuburan, ya lalace kwata-kwata, Malam Abdulrahman. Kusan shekara 30 da ta wuce. So abin ne yanzu yake snowballing. Ya girma ya fashi. Ya zama na cewa duk inda ka ga ɗan Najeriya ana gudu helter skelter, ana neman abinci. Ana gudu helter skelter, ana neman ya za a yi a tsira, a gudu daga irin wannan hare-hare da muke fama da shi. Yanzu kamar Najeriya, idan dai har da ilimi ake aiki kamar da bayanai suka gabata, ya za a yi a ce shugaba na wani ɓangare na ƙaramar hukuma misali, ka ji yana Wato yana tattashin ɗan ta'adda. Yanzu idan ka kalli clip ɗin bidiyo ɗin da aka yi magana da matar wannan bawan Allah janar da shi janar ɗin, idan ka kalle shi za ka ga wato damuwa ta ƙwarai a jikin shi, wadda idanuwan shi suna kallon waɗannan mutanen da suke sa, har ma magana suke sa musu a baki su faɗi yadda suke so. Major General na soja wato ba ƙaramin mutum ba ne, ba wai a Najeriya ba, a duniya. Amma an kama shi ya koma powerless. Ina ƙananan sojoji, me za su kalla? Ina 'yan sanda da sauran masu sa kaki? Balle mu uwa uba 'yan kuci ku bamu talakawa. Ka gane, Malam Abdulrahman? So akwai serious problem. Wato ni ina kallon wato wannan tsarin na wannan insecurity din, yadda waɗannan mutanen suke kallon shi kamar za su yi containing din shi, wato duk ya wuce haka nan. Sai an dawo an sa adalci, an fidda zalunci. Ka gane? Ya zama da cewa babu al'umma wanda ba ta zalunci, Malam Abdurrahman. Babu zalunci a cikin al'ummai, amma za ka ga zaluncin ana ganin shi insignificant, ɗan kaɗan. Amma mu nan fa Najeriya, zaluncin ne gashi nan kana ganin shi kurukuru. Duk wani shugaba idan ya hito ya taho da team ɗin shi, especially gwamnoni da masu 'yan majalisu, manyan 'yan majalisu masu riƙe da manyan principal officers da shugaban ƙasa, da sun fito suka taho wannan team ɗin na convoy, duk mai hankali idan ya kalla yana ganin ga element na zalunci nan tuburan, saboda zaka ga cewa ai mutum ɗaya ake kashe mu irin waɗannan uba uban kuɗin ana kare shi. Ka gane? Kai, ba ma wai shi ba kan shi wanda ke riƙe da madafan ikon, ‘'ya'yansu ma ka duba ka ga yadda ake yi. Sannan Malam Abdulrahman, ka duba ka ga yadda ake shagali, shagalin uwar tsatso da dukiya al'umma, zalunci kirikiri. Ba wai duka Najeriya, duk inda waɗannan mutanen suke waɗannan abubuwan da ke faruwa kenan. Ya za a yi talaka?
Bari mu je wata rabin lokaci mu dawo. Akwai ɗayan batu guda da yake a gaban mu. Mai sauraro, shirin Gamzaki yake sauraro da yake zo maka daga gidajen rediyon Alfijir da Legend FM Daura. Za mu je wata rabin lokaci mu dawo, ku dakace mu. To madalla, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Mai sauraro, yanzu ka buɗe akwatin rediyon ka, shirin Gamzaki yake sauraro da yake zo maka daga gidajen rediyon Alfijir da kuma Legend FM Daura. Yanzu kuma shirin zai ci gaba. Dr. Sama'ila, a gurguje, kotu ta ce motoci na alfarma da 'yan majalisar tarayya suka siyo ma kansu da yawan sai kai kusan biliyan 110 sun saba ma dokar ƙasa. Serap dai ce a ƙungiyar Serap ta maka su waɗannan 'yan majalisu ko majalisar gaban kuliya dangane da sayan waɗannan motoci. Ya kake kallon wannan hukunci da aka yanke akan waɗanda su suke da alhakin yin doka a ƙasar nan?
To ai tun kafin ma ita Serap ta kai ƙara kuma ita kotu yanke hukunci, mun yi wannan magana nan wurin. Lokacin da suka so wannan motoci ta alfarma, ina ga duk ɗaya ta kai wasu da miliyan 100. Wanda su sun san halin da ƙasa take ciki, an ce babu ƙasa, babu kuɗi, an janye tallafin man fetur, na ciwo bashi. Motocin da aka saya na miliyan 40 ne. Sai kuma aka wasu allowances na dala na naira biliyan 70, kaga naira biliyan 110 kenan wurin waɗannan mutanen su 363 a Najeriya. Abdulrahman, ina hankali yake, ina adalci yake? Kuma kamar yadda kotu bai ta yanke hukunci, ya saba ma dokar sayan kayayyaki, procurement na ƙasa, ya saba ma dokar tsarin mulki na ƙasa. Saboda haka shi sai ya Abdulrahman magana ake nan wani zama ga wannan magana ta neman a shiga siyasa. Wata ba talaka ake ba, kowa zuwa ake da a nemi duniya, sai kaga haka ma a kashe kai. Kowa ya kasa ha samu mutum miliyan yana takara ya ce bai wancan bai ba ma wancan, saboda ba da talaka yake yi ba. Saboda in ya ji ya sa ba zai samu. Saboda ga wata ka wannan abu ne wanda Allah wadai da shi. Kuma wannan hukunci da aka bata ya kamata a hito a gwada rashin jin daɗi. Ya kamata shugabanni na ƙungiyoyin sa kai na ƙwadago, ɗalibai su ce wani abun ba ta kuma ƙara yin shi. Amma ina fitar da tabbatar ma cewa ba bari za a yi ba, in ba ta tsaye ba za su bari ba. Yanzu aka dawo wannan mulkin aka sake kawo gwamnati, wancan motoci sun ƙare. Ka san wannan karin kuma za a saya naira biliyan 220, zai linka su 100. Za a je a saya saboda sa kashe
Saboda hawa kayan masarufi, tashin farashi.
Komi ma ba ma a sunan su ai sun wuce waɗannan, ai wannan sun zama tsahin yayi, sabbin yayi za a tsawo. Kila ma za a ce wani model ke wani bulletproof sauransu. Zaka muna fata da wani shugabannin su dawo cikin hayyacin su. Tsakanin Allah ba haka ake mulki ba. Zalunci bai zuwa ko ina. Ya kamata adalci, wanda ake mulka ya san ana mulki. Amma bai wa mutum da ya je ya kwashe dukiyar ƙasa na jin daɗi, sai a ce ana ba da albashi, ƙaramin albashi wani naira 70,000, za ka tana albashi 100,000. Allah ya sauke.
To amin. Dr. Bashir Kurfi, me tsokacin ka dangane da wannan hukunci na kotu?
To ni a gurguje abin da na kalla, da a ce 'yan majalisar na ai kaga su 465 ne za a sima ga yanda lokacin aka abin da za a sima. In ka raba waɗannan kuɗi biliyan 110, banda ma biliyan 70 ɗayan wancan ta sababbin 'yan majalisa, za ka iske kowane mutum ɗaya kenan ana kyautar san zai samu kamar miliyan 236. To miliyan 236, Abdulrahman, inda ɗauko ta suka yi su haƙura da sayan mota, a ce lokacin zuwa suka kalli constituency ɗinsu. Ka san cewa da miliyan 236 za ka iya sponsor ɗin yara su tafi university a constituency ɗinka. University ɗin nan fa, Abdulrahman, ka ce kowane yaro za ka kashe mashi naira 500,000 per session. Da kuɗin registration ɗin shi, da kuɗin abincin shi, da kuɗin hostel, da kuɗin su kai hada kuɗin hand out da komai, ka ce ka ware ma kowane yaro ɗaya naira 500,000. Shekara 4 zai iya gama digiri, naira miliyan 2 zai kashe kenan. To miliyan 2 ɗin nan in kai amfani da ita, akalla za ka iya sponsor ɗin yaro 230, karanci yaro 230 daga constituency ɗinka, wanda ka ɗauki nauyin digiri ɗin shi tun daga farawar shi har ya gama, yaro 230 a ce an yi graduating ɗinsu. In ma je ka ba ilimin kake so ka tallafa ba, in ka dawo ka ce asibiti za ka gina, irin asibitin nan da ake yi, Abdulrahman, ta shaka tafi clinic kenan, ka ware mata naira miliyan 10 10, ka ce za ka gina asibiti, asibiti 200 za ka gina kenan a constituency ɗinka, ko sama da haka ma. Asibiti 220 za ka gina ko da 30, da naira miliyan 10 10 za ka gina su gaba ɗaya ka zuba.
Asibiti 23.
Asibiti 20, yawa, 20, guda 23 za ka gina. To yanzu ka ɗauki kamar misali, ɗauki constituency ɗina a Kurfi da Dutsen Ma, a ce an gina asibiti 23, 20, 13 Dutsen Ma, guda 10 a Kurfi, me kake tunani waɗannan asibitocin za su haifar? In ka dawo ka ce so kake kai empowerment, ka ɗauko mutum 230, kowanne ka bashi naira miliyan 1 1, ka ce wannan jari kake so ya ja, next year so kake ya zo ya maka accounting yadda aka yi, wallahi jarin miliyan 1 1 na gaya ma mu ƙare.
Amma motocin ba suna buƙatar su, dakta, saboda hidindimun yau da kullum.
Motoci already tun kafin su je majalisa dama suna da motocin, kuma sannan da suka je ba su rasa mota ba. Sannan kuma banda mota, tsakanin albashinsu da allowance allowance ɗinsu da wasu abubuwa da ake masa a majalisa, ba sa kallon waɗannan kuɗin. Ina maka magana yanda zaka zo ka taimaki al'ummarka. Ko borehole ka ce zaka gina a abin nan, sai ka gina borehole ɗin na sama da guda kusan 50. Haka na gaya maka, in ka dawo ko jarin noma ka ba da, ka ce ka nemi manoma mutum 200, ka ba su naira miliyan ɗai ɗai ɗai, ka ce wannan gashi su je ka tallafa musu su yi noma. Kai abin da ke da kwai kawai shine
Ba lokaci, bari mu ji tsokacin Dokta kamar yadda ake a gurguje kan wannan batu.
To ni kan wannan batun, kaga wannan kotu da ta ba da verdict ɗinta ko ta yanke hukunci. To me za a yi? Ba abin da za a yi. Ka gane? Kawai kotu dai ta faɗa, 'yan Najeriya sun ji, SERAP an gaya ma SERAP, to gashi kun yi nasara. Amma ba abin da za a yi kuma ba abin da zai canza ma damar dai irin waɗannan mutanen su ne za a ƙara maidawa majalisa, su ne za a ƙara maidawa gidajen gwamnati, su ne za a ƙara maidawa bila. Ka gane? Kuma za ka ga cewa, Malam Abdulrahman, da waɗanda ke bisan da waɗanda ke neman, za ka ga kamar ƙwaryar sama ce da ta ƙasa, sai dai Allah shi kyauta.
To Allah shi kyauta. Mai sauraro, duba da lokaci a nan zamu daga mashirin aya. A madadin malaman da muka kasance tare da su, sai gidajen rediyon Alfijir da Alhajin FM da da suka muku shirin, Abdulrahman Kabir Jani nake sallama da ku.